Shi daga arewacin Najeriya ya haddasa cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan da ya ƙone takardunsa na makaranta sakamakon rashin aikin yi da bai samu ba daga hannun gwamnati. Yayin da ake masa tambayoyi, matashin ya bayyana cewar wannan takardu ba su da wani amfani a gurinsa, duba da yadda ya shafe tsawon shekaru ba tare da samun aikin yi daga gwamnati ba. Dr. Aminu Alhassan Fage malami ne a makarantar Jami'ar Bayero ta Kano, ya ce social media na taka rawa wajen gurɓata tunanin matasan wannan zamani.
Nan abin da ya aikata za mu iya cewa kuskure ne, domin ya ta'allaka ga irin abubuwan da yara suke gani a social media. Wala Allah ko irin abubuwan da suke faruwa ne daga abin da yake faruwa a kudancin ƙasar nan muna ganin su, saboda mu a ƙa'ida dai nan za mu iya cewa tarbiyyarmu da al'adunmu ba su gadon mana da yin haka ba. Za ka ga kafi ganin irin wannan ne wala Allah ko a kudancin ƙasar nan, ko kuma a irin yadda ake gani a social media ta wannan manhajar ta TikTok da ake kallon irin waɗannan abubuwan na faruwa, wanda wasu ba ma a ƙasar nan ba ce. So gaskiya irin wannan dole za mu ce ma ya shafi tarbiyya ga irin wannan lokaci, musamman a ce ɗalibi wai ko dan wani abu da ka rasa baka iya dogara da Allah ba, domin Allah shine mai bayarwa, shine mai kwacewa, kuma komai yana da lokacinsa. An riga an koya mana wannan tarbiyyar cewa ko shi kansu Turawa ma sukan cewa "God time is the best." So lokacin da Allah ya zaba maka abu yafi. Duk a yanda tarbiyyar mu take mu a musulmi, an riga nuna mana mutum ya san cewa duk abin da ka ga ya same ka daga Allah ne. In ka samu da wuri Allah ne, in baka samu da wuri ba Allah ne, Allah yana sanar da kai. Wannan tarbiyyar tana tare da mu tun muna ƙanana har zuwa girman mu. So kaga kenan ni zan iya cewa wannan yaren abin da ya aikata gaskiya kuskure ne. A ce ka yi karatu, ka tattara kayan abin da ka yi ka ƙona. Ina ga irin abin da ake cewa influence, ma'ana wannan abubuwan da ake gani na social media su suka taimaka ya aikata wannan.
Dr. Aminu Alhassan Fage ya kara da cewar sai iyaye da gwamnati sun zage damtse wajen wayar da kan ɗalibai akan sanin muhimmancin takardun makaranta tare da ilimi.
Iyaye su tashi su zage dantse a daɗa dawowa a tarbiyyantar da yara kan tafarki madaidaici. A tsaya a ringa nuna yara da an samu Allah ne, in ba a samu ba Allah ne, kuma Allah shi yake kawo komai da lokacinsa. A sanar da su su samu wannan imanin a zuciyarsu. Sannan ɓangaren gwamnatoci kuma ya kamata duk wanda suke da madafin iko, wanda suke da madafin iko suke da alhakin samar wa yara, samar da aikin nan ga jama'a, to ya kamata su ji tsoron Allah, su tsaya su san me fa suka je yi, su yi abin da ya dace. In ba haka ba muna cikin wani ƙalubale ne wanda dole komai zai iya faruwa. Yanda social media nan ta shigo ta kaka gida, yara duk suna kallon me yake faruwa, musamman abin da muke gani a fina-finai da abin da ake gani a social media nan ya zo ya ƙara ingiza abu. To komai fa yana iya faruwa. Abin da yaran nan suke gani a cikin talabijin ko a social media nan gashi nan shi suke aiwatarwa. So wannan kaga yana daga cikin abin. Kuma ka san abin da yake faruwa shine rashin wannan samun aiki da ɗaliban nan shi yasa suke za ka zo ka same su a unguwanni da azazzaune. Wasu za ka tara sun gama makaranta, wasu kuma ba su gama ba. Kuma wannan zaman da suke kullum cikin baƙin ciki yana ja musu irin abin da ake cewa depression ɗin nan. So kaga kullum in suna zaune, wannan baƙin cikin na cewa gashi sun yi karatun ba su samu aikin ba, wala Allah ma su zo su ga wayanda ba su yi karatun ba Allah ya ba su aikin, sun samu wata dama suna ta damawa. Wannan yana iya ja frustration ɗin da ya ja mana irin wannan ƙarin yawancin ayyukan ta'addanci. Nani aka samu harkar daban nan ta yawa, aka samu harkar kwacen nan yayi yawa, kwacen yan wayan nan da waye, duk zaka tarar irin wannan abin babu abin da zai jawo abin da ake cewa criminal vices. To in ba tashi tsaye aka yi aka kare wannan abin ba, duk wayannan abubuwan yana daga cikin dalilin da ya sa muka samu karuwar faruwar irin wayannan abubuwan. Saboda haka gwamnati ya kamata masu madafun iko su fito su samu su yi abin da ya dace.
wajen samar da ayyukan nan ga matasa. Hani, in ba haka ba, matasan nan suna kallo 'yan siyasan nan da suka zo suka zama wani abu. Wasu in ka duba magana ta zahiri, da yawansu ma wasu ba digirin suka.
Mun jiyo ra'ayin wasu matasa ɗalibai a birnin Kano, inda suka bayyana cewar wannan kawai rashin sanin muhimmancin ilimi ne da rashin dogaro da Allah.
Amma ni dai gaskiya a fahimta ta, irin wannan kamar rashin sanin darajar mai ilimi ne. Saboda duk mutumin da ya sha wahala ya gugurmaya ya iliminsa, ta yaya za a iya salwantar da wato certificate ɗinsa na karatu? Wannan abin duk kuma yana samun asali ne da gurɓatattun tunani da ake samu na abokai da ake tare da su. Idan kana tarayya da mutanen kirki, za su ringa baka shawara, su ringa nuna ma muhimmancin ilimin da kake yi da wahalhalun da ka sha a baya. Ba mamaki iyayenka sun taimaka maka ko wasu yan uwanka ko yayyanka. Yanzu duk wannan taimakon da suka yi mana tashi a banza. Gaskiya dai wannan abu bai daɗi ba. Ni dai gaskiya a ra'ayina bai daɗi ba, gaskiya ba daidai ba ne. Duk matashin da ya sha wahala ilimi, ko mun dirin daɗewa, ai ba sai ka samu aiki shine ilimi ke amfani ba. Gogewar rayuwa ma ilimi ce. Kuma tarayyar da kai da mutane daban-daban, wannan ma amfanin ilimin ne. Domin in kana gidanku baka wannan ilimin ba, akwai mutanen da ba za ka haɗu da su ba ma. Ba wata alaƙa da za ta haɗa ka da su, ba za ka san wa'yansu abubuwan ba kana lokon gidanku. Amma ka fita kai gwagwarmaya, ba sai ka samu aiki ba. Mutum nawa ne? Ni kaina na yanzu ba a gwamnatin ta nake aiki ba, ina ƙoƙari in rufa kaina asiri ne, kuma na yi karatun nan. Amma me amfanin takardun? Ka ajiye su, wata rana in Allah ya kama ta wannan hanya sai ka samu. In baka samu ba, ka fita ka zama namiji. In ko dago ne ka yi, ka yi dai ka rufa kanka asiri, kar ka dogara da kayan kowa.
Yanzu dai kana ganin abin da bai daidai ba kenan.
A bai daidai ba, wannan ba daidai ba ne. Ai ilimi har abada ilimi ne. In ka kona shi, duk da ba a ƙwaƙwalwa ka ƙone shi ba, amma kai ba ka da wata shaida da za ka fito kai alfaharin ka ilimi. Ko a cikin abokai aka fito ana nuna takardu, kai me za ka nuna? Idan ka tafi gurin mai tsiri.
Kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne a ce wai dan baka samu aiki ba ka zo ka ƙona takardunka wanda kai shekaru da yawa kafin ka same su. Ka yi karatu saboda ƙima shi ta karatu, ka yi shi don ya zama wani makami ne a tattare da kai, ba wai don ya zama wai shi ne za ka samu aiki da shi ba. Idan kai karatu da wannan manufar, idan Allah ya ƙaddara ma cewa za ka ci abinci ta wannan hanyar, to sai a yi. Amma dai kada ka sa wannan niyya a zuciyarka cewa wai kana yin karatu ne don fi dacewa da hankali, kuma zai fi dacewa da irin situation ɗin da muka tsinci kanmu a cikin wannan ƙasa tamu. Kuma wa'anda suke ganin cewa suna yin karatu ne don su samu wannan matsayin, to su yi haƙuri su canja wannan tunanin. Wa'anda kuma suke ganin kamar yayi daidai, to su canza shi ma, wannan ba tunani ba ne mai kyau. Ya koma ya yi tunani mai inganci wanda zai zama shine mafita a tattare da shi. Mu kuma 'yan baya, ina ƙara mai jan hankali, kada mutum ya sa wannan tunanin a
Wannan rahoto na nuna yadda matasa ke fama da rashin aikin yi a Najeriya. Nura Haruna Haske, Almanasik.